Sunana Ibrahim Yusuf Adam Irosta. Tun farkon kamawar watan Rabiul Awwal har zuwa ƙarshen watan, musulmi a faɗin duniya ke gudanar da bukukuwan Maulidi domin tunawa da ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An haife shi a ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal a garin Makka a shekarar da ake kira da shekarar giwaye. Dalilin da yasa ake kiranta da wannan suna, wani gwamnan sarkin Abasiniya wato Abarhata ya shigo garin Makka da runduna mai tarin yawa bayan ya kama garin Yemen. Ya zo ne da nufin rusa ɗakin Allah Ka'aba, duba da yadda al'umma tun a wancan lokacin daga wurare da dama suke kawo ziyara. Abarhata ya iso wannan gari da rundunarsa, sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya aiko da wasu irin tsuntsaye ɗauke da duwatsu a bakinsu. Duwatsu ne daga gidan jahannama, inda suka riƙa jefa duwatsun ga rundunar Abarhata. Lokaci kaɗan duka suka rugurguza su, nan take suka kashe sojoji da giwayen nasu. Daga nan ne Allah ya yi maganin wannan azzalumi da mutanensa. Mahaifinsa shine Abdullahi ɗan Abdulmuɗallib ɗan Hashim, mahaifiyarsa Aminatu, kakansa kuwa shine Abdulmuɗallib. Ya fito ne daga maɗaukacin gida na Bani Hashim wanda ya fito daga ƙabilar Ƙuraishawa waɗanda suke da dangantaka da Annabi Ismail ɗan Annabi Ibrahim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi ne a matsayin maraya, kasancewar mahaifinsa ya rasu watanni 3 kafin haihuwarsa. A bisa al'adar mutanen Makka, sukan kai 'ya'yansu shayarwa ƙauye saboda samun kyakkyawan ɗabi'u da kuma yanayi mai kyau da dai sauransu. Halimatu Sadiya ita ce ta samu nasarar ɗaukan manzon Allah domin shayarwa, kuma ta samu tarin alkhairai sakamakon ɗaukarsa, inda har ƙarshen duniya ya ƙare ba za a taɓa mantawa da ita ba. A lokacin da ya cika shekara 6, sai Halimatu ta dawo da shi zuwa Makka. Bayan wani ɗan lokaci, Aminatu ta tafi da shi zuwa ziyarar danginsa. Hanyarsu ta dawowa ne ajali ya cin mata, aka yi jana'idarta a garin Abuwa. Daga nan sai aka dawo da shi hannun kakansa Abdulmuɗallib, shi ma ya rasu ma'aiki yana da shekara 8 a duniya. Sai kulawa ta koma hannun baffansa Abu Ɗalib, ya ba shi kulawa sosai, suna cin abinci tare, yana fita da shi tare a wannan lokacin. Ganin cewa ya fara girma kuma don kada ya zauna haka, ya fara aiki a wannan lokacin yana matashi. Aikin da ya fara a wannan lokacin shine kiwon tumaki da awaki. Ya nuna gaskiya sosai a al'amuransa, a nan ya samu sunan Al'amin, mai gaskiya. Duka-duka a nan zan tsaya, za mu ci gaba da kawo muku tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan wata na Maulidi, inda a faɗin duniya ake nuna murnar wannan rana ta haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ni da na shirya na gabatar, Ibrahim Yusuf Adam Irosta. Ku yi mana subscribing ɗin channel ɗinmu mai suna Irosta TV domin ci gaba da ganin ƙayatattun shirye-shiryenmu.
ووكرها.